Sake saduwa a wannan shiri namu. A wannan rana ta wato Laraba, wanda ya daidai da 7 ga watan 2 shekara ta 2024, ga mu tare da Bahagon 'Yan Sanda, ɗan dambe jarumi daga ɓangaren Jamus, da kuma Alhassan, wato garkuwan Bahagon 'Yan Sanda ɗin, shi ma ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, mai gida ne da yaransa a wannan lokaci. Kuma a wannan rana akwai masoyi bawan Allah wanda yake ƙasar Libya, masoyinku ne Alhassan, da kai da Bahagon 'Yan Sanda. Ya ce shi gaskiya Bahagon 'Yan Sanda yana son ka fiye da yadda kake tsammani.
Na gode, na gode.
Sannan kuma Alhassan ya ce yana son ka kai ma fiye da yadda kake tsammani saboda ganin jarumtar da kake yi.
Ina godiya.
Ya ce ka gado mai gidanka, wallahi ya ce ka gado mai gidanka sosai. Shi wannan bawan Allah daga Libya, ana ce masa Nuhu, daga ƙasar Libya, ya aiko muku da naira 2,500. Ya ce kai a baka naira 1,500 ka yi haƙuri, shi kuma Bahagon 'Yan Sanda a bashi naira 1,000. Ya ce wannan ɗan somin taɓa ne, insha Allah rabbi idan ya ɗau albashi zai ƙoƙari ya ga ya tura abu mai kauri an baku, saboda ma'aikaci ne a ƙasar Libya ɗin. Bahagon 'Yan Sanda, ga 1,000 da ya ce a baka, wanda ya ce a baka. Alami za ka ce Alhaji Nuhu?
Na gode, Allah ƙara arziki. Na gode sosai.
Alhaji Nuhu daga ƙasar Libya shine aiko da wannan sako a baka.
Na gode.
Ga kuma Alhassan 1,500 ya ce a baka. Gashi, me za ka ce Alhaji Nuhu daga ƙasar Libya?
Eh to, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗin nema.
To Alhassan, ana wata sai ga wata.
Aha.
Ga ka ga mai gidanka.
Eh.
Wani Bahagon 'Yan Sanda. Akwai bayan Allah masoyan kudu daga, ana ce masa wato shugaban 'yan bankiri na ƙasar na jihar na Kalaba, ana ce masa Alhaji Adamu. Su shi ba kuɗi ne, amma ya ce kana burge shi. Ya ce kana burge shi, don haka
Tun da ya ce na burge shi, ai sai ya nuna mai magani. Ko tun da yana burge shi, ɗan turo mai wani abu ce wannan ni ne kaza da kaza.
To ai yanzu burge wanda yake masa ne yanzu yayi batu, ai sai ka saurare ni Bahagon 'Yan Sanda, ka ji batun da shi Alhaji Adamu.
Shi ne Yawwa.
Alhaji Adamu yi. Alhaji Adamu shine shugaban 'yan bankiri Na Kalaba.
Na ina? Lakalaba.
Eh, ya ce saboda burge shin da kake, suna da bukatan ka a kudu.
Shi ba are ne ko ba kudu?
Shi ba kudu kuma, tun daga an ce suna da buƙatar sa a kudu, ai ka san ina yake ai. Ya ce suna da buƙatar ka a kudu. Ya ce dan haka ya ji firan da muke da kai, ka ce an taɓa sayan ka, nawa ne aka ce an taɓa sayan ka ma?
Miliyan 1 da ko miliyan 1.5 ne.
To ya ce Miliyan 1.5 zuwa miliyan 2 aka ce an saye ka a wancan karin ko?
Dai miliyan 2 ne.
Ka ce ba za ka koma kudu ba. To yanzu ya ce su mutanen Kalaba, kudawa na Kalaba, sun saye ka naira ɗai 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 har naira miliyan 3. Me za ka ce? Ya yi ko kuma kana da buƙatan ƙari? Miliyan 3 cash suka ce sun kai Bahagon 'Yan Sanda. Miliyan 3 cash.
Ba ma so kawai.
Miliyan 3 suka ce sun sai yaron ka. A kai, miliyan 3 da yawa fa.
Miliyan 3 da yawa.
Eh.
Sai shi a yadda ake ciki ma a yanzu, ai kasan ana yin wani damben Warriors. Kuma za a je a ɗauka. To a nauyin da zai je a wata ɗaya ma nawa zai ɗauka shi? Wata ɗaya zai ɗauka miliyan 1 ma.
To yanzu dai bara mu je Bara mu je a da ta Bahagon 'Yan Sanda, kai mai gidansa ne, karka ci masa Karka, me ake cewa, karka ci masa tuya ka kwanta, me ake, karka ci masa albasa ko?
Zai masu motsi. Haka ne. Ba zan ce komai ba. Haka ne.
Alhassan, Alhaji Adamu na Kalaba, shugaban 'yan bankiri na Kalaba, ya ce sun sayi ka naira miliyan 3 ka koma kudu.
Aha.
Me za ka ce?
Yanzu in suka siye ni miliyan 3 na koma kudu, Jamus fa, kuma da Jamus zan dinga dambe.
Eh. Za ka yi damba da Jamus, za ka yi damba da Gurmaɗa.
Da Jamus zan To ai kaga duk masu gidaje na zan buga. Kaga ai ya ne ba easy, ba kima, ba mutunci ba.
A'a, ba za ka koma ba. Ko dai kuɗin sun ma kaɗan ne, Alhassan? Eh.
Zai ban miliyan 10.
Miliyan 10.
Eh.
Ka dai ji magana.
Yanzu kai an baka miliyan 10 za ka koma, za ka koma?
Ga zahiri.
Ko ni zan ce koma.
Ko shi zai ce in koma.
La lau.
Ina dambe na, ina sana'a, ana mun sana'a.
Eh.
In dai miliyan 10 ya koma.
To ai Alhassan, miliyan 3 ma ta ishe ka sana'a ai.
A'a.
Miliyan 3.
Eh mana.
Yanzu in tambaye ka.
Miliyan 3 fa yanzu za ka yi gida a miliyan 3 har ka dan samu dan canji.
Miliyan 3 ba ta ishe ka ginin ƙwarai ba in dai a zamanin nan.
Miliyan 3.
Eh.
Yanzu gida, yanzu kai yanzu gidan miliyan 3.
Yanzu aka baka miliyan
Ko ni gida na ya ci wajen miliyan 6.5 nawa kawai.
Naka kawai.
Eh, to kuma miliyan 3.
To ai kana dan buga a kuɗin nan, in kana dan bugawan kaga kila sai ka daga nan sai kana an samu alheri, sai ka ƙara, sai ka miliyan 3 da yawa ba, Alhassan.
Ai a gigita ka tun farko, tun naushin farko ya kamata a gigita ka. In ka dawo furi, to ka san me za ka yi. Eh, tun naushin farko za aka kwala ma kawai ka ya zama ya gigita ka da kyau.
Abin da ya sa Suka yi wannan batu, sun ce wancan karin kaci miliyan 2, 1.5 aka saye ka, ka ce kai dan miliyan 1.5 ba ka koma kudu ba. Shi yasa sai suka ce to miliyan 1.5 ce ba ka koma kudu ba ko? To yanzu ga naira miliyan 3. Shi Alhaji Adamu Kalaba, shugaban yan bankiri na Kalaba.
Tun da suka ke waɗi mun
Ya ce to shi wannan miliyan 3 ɗin, ya ce shi a ƙashi a aljihunsa ma zai bada ita, ba wai sai kudawa sun haɗu na Kalaba ba, a'a, a aljihunsa ma zai bada wannan kuɗi ɗin. Ya ce don haka, ya ce shi wannan kuɗi a aljihunsa zai bada, na haka yana son miliyan 3 nan kashi zai turo ta akawun ɗina. Ya ce ba wai kar ka ce wai ta banki, a shi kashi tsuransu za a zo maka su a leda a kawo maka su Alasan.
Baƙon kuɗi ne to.
Eh, a albabu ɗan sanda ka yaron ne ya magana da kansa.
To na ji kana ta zuza mai miliyan 3 ne. Kana ta zuza mai miliyan 3 ne.
Miliyan 3 da yawa ba.
Ya ba gaskiya sun yi kaɗan.
Eh, sun yi kaɗan. To nawa kake buƙata? Nawa kaka buƙata?
Wani miliyan 10.
Miliyan 10.
Ko magana Ko magana ban yi.
Magana. Wallahi.
Wallahi.
Ko ni ba zan ce ba.
Yanzu aka baka miliyan 10 ɗin, za ka tsallake ka koma kudu?
Wallahi.
Eh mana.
Wallahi.
To a yanzu fa a arewa ba masu baka miliyan 3 nan fa.
Miliyan 3 kai a
Su waye masu baka miliyan 3 a arewa?
Akwai su.
To su waye?
So kake a ta huɗu abu sirri ne ai ko?
Su. Ai sirri ne.
So kake a waɗe su a Abu sirri ne.
Akwai su. Ko nan ga su nan ma, nan muna da su mai gida ka ta su Alhaji Zirmi, su waye
Alasan, yanzu ka gani ka ga
Ka bar su ma Alhaji Zirmi ma kawai.
da 'yan Saudiyan nan, su waye, su waye, su waye. A koma ma Kano ma, koma ma Katsina ma.
Alhaji Zirmi ma kawai. Alhaji Zirmi ma kawai.
Aba, ai
Ka bar shi Alhaji Zirmi ma kawai shi kaɗai.
Lokacin ba ka san me Ni ai kaga yanzu na fara.
Shi kaɗai wannan. Miliyan 5 ma
Ko yanzu na fara, ba zo lokacin ya gama cin mun, ya zama na lokacin an san kuɗin ya ai yanzu sunan ne da yake tashi, ban fara an san kuɗin dan ba bane. To bari lokacin an san yayi ka gani, zaka ga masu bada.
Haka ne.
Ni inda na sa farai a zuciya na
Yanzu Alasan, ka gani na aikin jarida nake ko? Ko ni yanzu ka zo ka shaka min miliyan ka ce daina aikin jaridan nan, wallahi ina barin ta.
Allah.
Ai wallahi ba ka bari. Wallahi ba ka bari ba.
Ai kai ma kanka ba ka ji daɗin yawo Ba ka ji daɗin yawo ba.
Wallahi ba ka bari. Miliyan 3 dala wata dala tsoro ran bara wallahi ba ka bari.
Miliyan 3 da Alasan. Allah ka shi miliyan 3 nan. Shawara nake baka.
Miliyan 3 an ji, amma on dala.
Eh.
Miliyan 3 ba naira ba dala.
Ai ko a dala yake so a turo masa ita miliyan 3 kuma, amma dai ba dala miliyan 3 ba, miliyan 3.
Dala miliyan 3 ana magana.
A dala miliyan 3 ka san nawa ne ko Alasan ɗin babu ɗan sanda?
Nawa ne?
Ya Ya fi wajen miliyan 20.
Dala miliyan 3 da yawa. Dala miliyan 3 ai ta
Su babu miliyan, dala miliyan 1.5, dala miliyan 1.5.
Ta fi miliyan
Ta fi miliyan 100 ma. A bashi miliyan 10 ma. Ko
Amma ni dai ina ganin Alasan, waɗannan kudawa ɗin masoyanka ne ba.
Garanti ni na ga sun nuna min soyayya kuma na ji daɗi, na gode sosai, na gode da wannan soyayya da suka nuna mu.
Yau, sun nuna ma love. Sun nuna ko ba haka ba? Babu yan sanda, yaron nan Allah ka koma kuɗin nan.
Allah.
Ni hana shi Ba hana shi ne ba fa.
Allah su ƙara.
Kuɗi ne a yaɓa mai kuɗi yadda ya ci ya ba hana shi ne ba. A yaɓa mai kuɗin da ya ci daɗi.
Na ji daɗin ni wannan maganar da suka yi sosai, saboda sun nuna min suna sona.
Shi ne ai. Saboda ana yana ko mu mun sha irin wannan.
Sun nuna min suna sona.
Kaga wannan ba kuɗi ne kuma yana son ba
Kuma kaga na ji daɗi.
Shine ai.
Wannan ba kuɗi ne kuma yana son ba.
Amma ga miliyan 3, Alhaji Adamu.
Miliyan 3, Ali wai ka ce baka taɓa riƙe miliyan 3.
A ni ga sabon ta wurin ba.
Miliyan 3.
Miliyan 3 na ganta.
Ni ba riƙe tawa ba, amma a ke da ita kuma ni.
Ba ake ba naka bane. Eh, idan ake ni miliyan 100 ma na riƙe inda ake.
To ka gani
Amma miliyan 3 da yawa, Alasan.
Da yawa.
Kuma waɗannan suka baraka ji abinda Alhaji Nuhu ya ce su ɗan Kalaba. Ya ce za su zo nan jihar Nasarawa, za su zo su yi maka biki na tarbakka.
An yi an ji miliyan 10 to.
Za su yi maka biki na tarbakka. Amma kai ka ce sai miliyan 10 ko? Amma su sun ce miliyan 3 nan za su zo su baka, su yi maka biki na tarbakka nan, baka san nawa za su baka a wannan tarbar da za su yi maka ba. Kaga baka san nawa za su baka ba. Ila miliyan 10 da kake hari ma su ta wuce haka.
To a ni ko ba za su ban ko biyar ba, su fara bani miliyan 10, in na tabbatar ita ce.
Ai shi ne.
Na tabbatar ita ce, garanti fa ita ce aka ga yayana, har yayana zan kira na ya zo ya gani su ne fa.
Garanti.
To sai a bashi a hannun shi.
Ya tafi gida.
Sai magana da shi da suka kare da shi, ba magana cin amana.
A daidaita gashi kaza kaza, ba za ma a bani ba, a bare su.
Ba za a ba kuɗi ba a ba
In ma wata matsala ne, ga lambar shi ne, shi za su kira saboda ya isa da ni. Kawuna ne, kanin babana ne, tunda babana baya raye yanzu, shine kaman babana. Eh, kaga shi za su kira, amma in an daidaita, amma fa miliyan 3.
Wai Alasan, akwai wani batu na jiya da ya ɗore wa duniya kai, saboda duniya suna ta kallon bidiyon nan. Wai an ga Alasan, an ga garkon Yahayan Tarasa lokacin da ya buge ka. Ko? An ga yana cewa arewa ba kowa. Ya ce duka ya ƙare muku kwana.
Suwa?
Arewa.
Suwa daidai waɗi.
Haka ya ce.
Ko kara.
Ya ce ya ƙare muku kwana duka.
Sai ya zai kare mu.
Ya ce kuma in dai hannunsa zai taɓa ɗin nan ba no Messi ba a arewa.
Ni ba kama ni ma ni bai yi.
Ai shi Messi Ai shi Messi ne. To ai Messi me ya iya da kafa ya iya walwa, shi kaga Messi da kafa ya iya kisa. To shi kaga wannan in dai zai naushe ka, dole ya sama kafa. To kaga wannan shi ma Messi.
Kana nufin da kafa ya tace ka?
A to ai ni da kafa ya tace ni. Tunda ba naushi na ya ba. Naushi da ya to na yi dodge. Ina yin dodge ɗin nan, dawon da zai yi mangaran ma da ya ba samu na ya ba. Ya yi haka saboda nan ɗina ya buga. Eh, kafan nan ne da ya sa ne dai, saboda na riga na janye kafan nan da ya sa, kuma ya danna, ya dan danna da haka.
Kai ɗan jarida ne kuma ka
Kuma ka gani, kai ma da kanka dai ka gani.
Duk wani kalan da muka kalan da
Ko ba gaba. Ka san wani irin dambe
To ga
An ga jiya, an ga jiya ka je ka durƙusa. Wasu sun ce wai wannan durƙusan haƙuri kake bashi.
Haƙuri.
Wasu kuma suka ce eh, haka aka ce wai haƙuri kake bashi. Wai dan Allah kana ce garkon ya hantara dan Allah ka sake kama. Kaga akwai matsala, kaga in ka buge ni kuma yanzu za mu ana ganin arewa ni kadai ne mai dan kwarin.
Eh, haƙuri ya biye ne.
Ka tambaya waye ya ce ya ka bashi.
Waye waye yalla ba ai gaskiya sun yi sako.
Masu kwamiti da suke
Sun yi sako.
Durƙusan me kai masa? Eh, yanzu duniya ta so ta
Ya bashi dambar su.
So nake ya taimaka min ya bani dambe.
Yawwa, gaji ko.
Ya bani dambe a lokacin.
Ya baka fansa?
Eh, fansa ta nake roƙon shi.
Me ya ce?
Ce yayi ba zai ba.
Yace ba zai baka fansa ba?
Ko eh, ce yayi ba zai ba. A wa isa mai wancan ma ya san ai abin da ya faru. Wancan ma ya san abin da ya faru.
To autan na Aisha, a ranar da za ku yi dambar shi na kuɗi, ya ce ba wai ba dan damban da yake jin tsoro ba. Ya ce wai ranar kafarsa ce ba lafiya.
Ƙarya ne.
Ƙarya yake, buga buga ya ji.
Eh.
Ƙarya ne.
Buga ya ji. Buga buga ya ji.
Me buga bugai?
Duka kwam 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 kwanci hankali, to shi ne. To shi ne za ka je buga buga. Eh, na shi na kayan ka ɗago kari ka ji an ƙara ma kayan ka za ka, to shi ne aka Eh.
Shi ne buga bugai. Ya ce cewa yi wallahi shi wai kawai
Jiya ba
Shi
ya ce wai ya ci mai gidan kama balantana kai.
Wane?
Eh, a na Aisha.
A lokacin ai lokacin sa'a ce kawai ta haɗa.
Ya ce wai ya ci mai gidan kama balantana kai, ya ce dan haka shi kafarsa ce take ciwo ranan, shi sa kawai bai baka damba ba.
An tambaye ka mana, an kafar ka na ciwo yanzu.
Ni ma jikina ciwo yake. Ranar
Ai ko tafiya ba ka son kai. Eh, in dai kafar ka ciwo take, ai ka dai ciwon kafa dai ko tafiya mutum baya sai. Eh, kana zo. To kai ne nan, kai ne nan, gashi kuma kana yawo. Har wasan banza ana yi da kai kuma ka ce kafar ka na ciwo. Ai ka san wannan, kai ma ai dai kawai ka kalle shi. In dai kai ka san ciwon kafa, ai dai ka kalle shi.
Ciwo.
To kuma ba ana tashi da daddaren da shi muka ta yawo.
Ciwo a jikina. In dai ba targaɗe ba. Wai in dai ciwo ne na fata ko kwayewa ko wani abu a jikina, in dai ba a cikin hannu ba ne kashi wanda zai taɓa ma. A ko wannan da shi na dinga dambe. Ciwo ne yana ruwa, ina ɗaura hannuna yana jini, amma na dinga ya sha ya warke da kanshi. Ni dai wani irin ƙananan ciwo da rai ba ina.
Ba hana.
An dai wanda zai taɓa kashi ne shine akwai matsala. Wanda a ce gashi ya taɓa kashi.
Shi yanzu abin da a garkon Yahaya ya ce yau da ya zo cewa ai jiya an haɗa ka da shagon sabon gundumi, ya ce tun da ka hana sabon gundumi an ga ya baka dambe, har ka je ka ɗaure shi, aka ka je ka sa.
A'a, shi yaron gabana ne ya zo ce bai ba da shi zai dambe ba. Ina gani.
Ce mai ɗan yalan, ka san ɗan yalan Dijango da aka da haɗa mu dambe a can.
Eh, ba da shi ne dambe ba. Yalo.
An ga ya zo ya kama ka ba.
Ya kama ni sabon Sai waziri ya haɗa, ya na ce mai eh ya ɗaure.
Gabana ya zo arewa ya zo ce ba da shi zai dambe ba.
Eh, da na zo ai kana gani na ɗaura hannuna. Ɗan yaron to ashe shi ma ya kama shi ya ɗaura hannun shi, sai na kira shi sabon gundumin. Na ce ina da ni za ka yi dambe. Sai ɗan yalo ya ce ya za a yi dambe da kai ya riga ya kama ni. Sai ɗan yalo Dijango ya ce ai da shi za su yi dambe. Sai shi sabon gundumin ya ce min in yi haƙuri Allah an buɗe su yi dambe. Sai na ce to shikenan ku yi dambe.
Baki abin da ya hana dambe.
Abin da ya hana damben mu ni da wancan kenan.
To yau garkon Hayan Tarasa ya ce yau ɗin ne, yau da yamma. Ya ce yau da yamma ka ce ya hana ka fansa jiya ko? Ya ce yau da yamma ko kai ko Aliyu, ya ce uban ko ya ci uwarsa.
Zai ci uwa, zai buga uwa shawara.
Shi ya zagi ko kai ne kai?
Ai ya ne su ga
Shi ya zagi ko kai ne kai?
Ya ce duk uban da bai fasa zuwa ya kama shi ba, to shi a shirye yake.
Ba matsala, mu ma a shirye muke, I'm ready.
Eh, kana shirye ka bashi dambe?
I'm ready.
Haka ya ce fa yau ko kai ko Aliyu. Ya ce ba wai kuna ganin wai hana ku fansa ba. Ya ce yau a shirye yake.
Aliyu mun ce zai huta, Alasan ma ya ishe shi kawai.
Alasan ya ishe shi.
Eh, Aliyu mun ce zai Bai ma hadda mu a'a.
Amma ka san fa yana mangare fa. Eh?
Shi bai cake ne.
Za ka ga Za ka ga ai ni fa a damba Luken ake ce mai.
Har aure over
Luken ake ce mai.
To
Saboda tsabagen salona.
Yanzu a Alasan abu na ƙarshe.
Ko ƙashi ne
Abu na ƙarshe. Bara mu dawo abin da za mu rufe da shi. Waɗannan bayan Allah ku dawa wanda suka taya ka naira miliyan 3, ba kuma suka taya ba kai, suka siye ka naira miliyan 3. Ko ka ce miliyan 3 kai ba kuma miliyan 3 ba za ka koma kudu saboda miliyan 3 ba. In ka koma miliyan kudu, za ka dambe, za ka bugi masu gidajen ka ne ko? Amma ka ce in aka baka miliyan 10 za ka koma kudu, haka ka faɗa? Kan ci maka albasa, haka ka faɗa?
Garanti haka ne.
To yanzu in aka baka miliyan 10 ɗin, in ka koma kuɗin, ba da masu gidajen ka zaka daka ba, masu gidajen ka zaka daka ba?
Suwa?
Idan tunda ka ce miliyan 3 ba ta sa koma kudu, zaka daki masu gidajen ka ne. To yanzu ita miliyan 10 aka baka, ai dole dai in ka dawo kuɗin dai dole a arewan dai masu gidajen naka zaka daka.
Eh mana.
To.
A to ai kuɗi ne, sun ga kuɗin da aka bani. Su ma kan za su so ai ko ba haka ba.
Ba za mu Tun ta inda haka ya zo lahiya launi. Mu asara muka dinga koma za mu gurma.
To yanzu kai Alasan, me zaka ce wa kudawan duniya? Na farko, abu na farko, me zaka ce wa kudawan duniya da wannan sai da aka maka miliyan 3? Abu na farko kenan. Abu na ƙarshe kuma, me zaka ce wa arewatawa na duniya na wannan kisa da Alasan ya maka? Bara mu fara da kudawa.
Yau zai rama. Yau ɗin nan.
Bara mu fara da kudawa akan sayan da aka maka miliyan 3. Me zaka ce musu?
Kisa.
Kuda to ni dai ƙaunar da suke mun na ji daɗi, na gode.
Ci gaba da
Allah ya sa su ta shiga ta ni da addu'a in dai suna so na, amma ni domin Allah miliyan 3 Mun koma haka.
Ba ka da kowa da shiri.
Ka kuma.
Eh, a miliyan 3 nan. Gaskiya su kawo su ba da dai miliyan 10.
To
In suka ban miliyan 10, to kaga na san na san da yadda zan koma.
Shine koma lau.
Eh, na san abu shirin da zan yi na komawa, kuma na san da confirm din da zan koma, ko ba haka ba?
Ya mana.
Amma
To abu na ƙarshe Alasan, ranar Ladi ka yi dambe kuma an ji ka yi alwashi a firar da muka yi da kai, ka ce ma domin autan na Aisha ka zo Maraban Nyanya.
Lies.
Amma sai a ga autan na Aisha Bai kama ka ba, ba ku yi dambe da autan na Aisha ba, kuma garkon ya hantara ya kama ka ya buge ka.
Ya roce.
Me za ka ce wa arewatawa na duniya gaba ɗaya?
Me zan ce musu? Kawai su taya ni da addu'a domin a rama.
Kasan Aliyu akwai canjin waida ma in kai ka saba dambe da yamma, wannan kuma ka saba dambe da rana, rana na
Yawwa, to ni kaga ban saba damben safe ba, ni da yamma na iya na saba dambe. Saba ma damben safe ba.
Akwai canjin waida ma. Dole ne.
Da ko ranar ma ni dai na yi dai damben ne, amma ni da autan na Aisha ne niyan dambe. Saboda ni shi na shirya da shi ne niyan dambe, saboda na ga an ce za mu yi damben kuɗi da shi.
Shi ka shirya.
Kaga to shi na mai da hankali na. Wannan ma ni ban ma kawo shi a lissafi na, saboda kaga tunda na zo ai kama shi nake yaƙi ban dambe. Kaga to an na cire shi ne a lissafi na, naga to ba dambe yake sanyi da ni ba, ba ta shi nake yi ba.
Watan na Aisha fa ya ce kai ba ɗan damba ba ne.
Ni ne.
Waye?
Ya ce wai tun da ka zo wai damban ka ma duka bai wuce uku ba.
Wannan na.
Dambe na uku.
Ya ce bai ma ɗauke ka ɗan damba ba.
To ai ni kuma tunda na zo so ɗaya na ga yayi dambe. Damban da ai so biyu, bayan damban mu da ni da shi so ɗaya na ga yayi dambe, damban sa da ɗan Ali. To bayan tun daga ranar ko tuɓewa ban ga ya ƙara yi ba. Ko tuɓewa ban ga a ya tuɓe ran nan ko.
Wata yarinya ce ta shi Aisha, ita ta janye shi Aisha.
To
Ina ganin shi da wata Aisha.
Babu 'yan sanda wannan dai a
Uwar gidansu ba.
To kudawa kun ji Alasan garkon bawa 'yan sanda ya ce ba zai dawo kudu akan naira miliyan 3 ba. Sannan kuma Alasan garkon bawa 'yan sanda ya ce wannan kisan da aka yi masa da garkon ya ya yi masa, ya ce zuwan ta Allah da ku taya shi da addu'a zai ɗau fansa in Allah ya yarda a yau, kamar yadda fira da aka yi da shi ya Tarasa, garkon ya Tarasa ya ce yau ɗin nan zai bashi fansa, yau ba fashi.
A ƙara Money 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 da
Don haka za ku biyo mu a yau a Laraba wanda ya daidai da 7 ga watan 2 shekara ta 2024.
Domin kallon damben da za a fafata tsakanin Alasan da kuma garkon Yayan Tarasa na neman fansa. A wannan tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Masatar gaskiya a wannan rana.
Alasan ba zai bar su ba.
Masu kallo, Da lokacin da kuka bamu domin tsayawa kallon wannan shiri Eh, garkuwan Yayan Tarasa.
Ba zai bar su ba. Garkuwar wa ma yake? Allah ya kai mu
To don haka masu kallo, muna godiya da lokacin da kuka bamu. Ni kenan mai gabatar da wannan shiri, Aliyu Muhammad, da kuma Alasan garkon Bagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus, da kuma mai gidansa Bagon 'yan sanda.